To sai Allah ya ce ya aya ta gaba wanda za mu sakanta.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Ubangiji ta ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi in yaɗa kalmar Allah ban ƙasa, ulaika yarjuna rahmatullah, irin waɗannan su ne suke fatan ramar Ubangiji, wallahu ghafurur rahim, Allah ko mai gafara ne mai jin kai. Ibn Abi Hatim ya rawaito magana daga Jundub ibn Abdullah cewa waɗancan mutane waɗanda manzon Allah ya tura har suka kashe wani cikin kafirai. A musulmai sun yi ta faɗin maganganu a kan cewa lam yakunu asabu wizran fa laysa lahum ajrun, ko da ba su samu zunubi ba tunda sun kashe mutum a cikin waɗanda a aqida su mai alfarma ne, to ba su da lada. Sai Allah ya saukar da wannan ayar dan mayar musu da mutum cewa tunda dai sun yi imani kuma sun yi hijira sun yi jihadi, to duk wanda yake da wannan sifar ai yanzu rahmatullah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad ya ce mabudin kafa daula islamiyya shine wannan. Farko a sami umma mu'mina. Idan umma ta yi imani, imani yake da zuci, tasirin da ya bayyana cikin gabbai da ma'amalolin mutane saye da sayarwan da an gansu an gama su imani. Ko kuma wallazina hajaru, umma muhajira ta yi hijira, sannan kuma wallazina jahadu wa jahadu fi ta yi jihadi, yake sannan ko dole musulunci. Na fata mu dole ka ga al-iman, al-hijra, al-jihad fi sabilillah, thumma ta'ti dawlatul islam. In babu imani, babu hijira, ballantana jihadi, na dole musulunci zai a dai lallaka a samu wani abu wanda ya fi ba. Ina fata mu Ubangiji ta'ala ya mana gafara ya jikan mu. A gobe idan Allah ya kai mu za a buɗe masallacin juma'a da wani bawan Allah ya gina a ne firgin na nan gari. Ya ce kan sunansa. Shekaru 2 ko 3 da suka wuce lokacin da na kai ziyara mun yi bayanin cewa akwai masallaci a wurin da ya kamata a ce an gina amma ba a gina ba, don haka musulmai da ke ciki suna sallah a waje. Muna kira ga waɗanda Allah bai wa hali suke da hali a je a gina wannan masallaci. Da cikin iko Allah wannan bawan Allah shi bai ma zo karatun da ranar ba, a sati ne ji karatu. Da ya ji kawai sai ya je ya samu hukumar prison din, ya nemi izinin cewa a ba shi dama ya gina. Aka yi rubuce rubucen takarda a je Abuja a dawo a yi nan a yi nan har da ƙarshe aka ba shi izinin gina. Da na da satin da ya wuce shi cikin Ramadan ɗin sai ya same ni a gida yake bani labari masallacin da ka tallafa cewa a samu wani ya gina, Allah ya bani iko na gina. Dan haka nake fata ka zo ka je ka buɗe masallacin, don da ta hanyar ka nufi cewa kenan a zo a gina. To da haka na faɗa haka ne, na yi in faɗi sunan sa ya ce karan faɗa. Amma da Allah mu sashi addu'a Ubangiji ta'ala ya albarkaci dukiyarsa da iyali. Ya ci umra ma yanzu haka baya gari. Amma dai dukkan shirye na buɗe masallacin sun tabbata cewa gobe za mu buɗe masallacin, kuma tuni an samu limami wanda zai riƙa wa su wanda suke cikin kurkuku sallah ta juma'a a cikin sa da huɗuba da karantarwa da wa'azi da sauransu. Da haka irin waɗannan mutane Ubangiji ta Allah yau ya mana su. A sakamakon haka kuma muka nemi taimako cewa duk waɗanda suke da iko su taimaka domin a je a taimaka wa ɗan uwan musulmi da ke cikin wato gidan kurkuku ga cikin azumi ake cikin yanzu. Sawan abinci ne, a sutura ne, a kuɗi ne da za a iya abinci da sutura. A yau da muka yi tafsirin mata da safe, ba mu sanar da su ba sai ana saura minti 5 a tashi. Amma suka har haɗa kuɗi a tsakanin mai 20 mai 10, kuɗin da ya kai naira 27,500. Amma maza tun ranar Asabar ne suke la zuwa yau, ko mun samu 500 ɗin ban sani ba. Sannan kuma akwai Madrasatul Zahara, wata makaranta mai suna Madrasatul Zahara li Tawjihat Islamiyya a London ciki. Su ma sun aiko da taimakon su na kuɗi ga su a cikin wannan envelope ɗin da kuma kayan abinci buhuna buhuna duk suna nan gurin, kamar buhuna 3 ne zuwa 4 na dai manta. Ubangiji ta Allah saka musu da alkhairi. Ko muna isar musu da cewa saƙon su ya zo gare mu, kuma da izinin Allah za mu je a madadin su mu wakilci su isar da wannan sako zuwa ga mabukata insha Allah. Da haka dukkan waɗanda suka taimaka Ubangiji ta'ala ya taimaka musu, kuma waɗanda suke da sha'awar za su taimaka ba su da hali Ubangiji ta'ala ya ba su wato ainihin ikon taimakawa.
Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.